وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu girma, muna maku barka da saduwa da mu a wannan tasha mai tarin albarka, Alwisal, a kuma wato ainihin gagarumin shirin nan namu na muhimmancin lokaci, wadda a wancan mako mun sadu a daidai wannan lokaci a wannan tasha mai albarka. Muna yi maku sallama irin namu na addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. A yau ma, kamar yadda ya gabata a wancan mako, za mu yi bayani ne ɗori akan abin da ya gabata na muhimmancin lokaci, da kuma musulmi ya kamata a kullum ya fahimci muhimmancin wannan al'amari na lokaci, sa'an nan kuma ya yi koyi da Rasulullahi sallam, musamman a wajen yadda yake wato ainihin kashe lokutansa, ko kuma yadda yake amfani da lokutansa. Idan mutum ya yi haka, tun a duniya zai samu sauƙi, zai samu nutsuwa, zai samu ɗaukaka, zai samu wato ainihin so na Allah Tabaraka wa Ta'ala da kuma bayin Allah. Idan ko mutum ya zaɓi saɓanin haka, to tun a duniya zai walakanta, zai wahala, za ka samu baya da nutsuwa, za ka samu baya da wato ainihin tattali. Haka dai ake ta rayuwan kamar yaƙi. Annabi Muhammad sallam ya yi amfani da lokutansa amfani masu albarka, sai ya zamanto abin koyi ga mutanen ƙwarai waɗanda suke so su samu ɗaukaka na duniya da na lahira. To yau za mu yi bayani ne akan yadda ya kamata musulmi ya raba lokutansa. Saboda bai yiwuwa kawai ka ce kai saboda muhimmancin lokaci sai ka je ka zauna a masallaci daga safe har dare. Bai yiwuwa, ba gaskiya ne ba. Idan ba lokacin da aka ce kai itikafi ne ba, to ba za ka ce kai waliyi ne, ko kai bawan Allah ne, ko kai wani ustazu ne, ko kai kaza ne, saboda haka ba ruwanka da duniya, kai kullum kana masallaci. Ƙarya ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala bai wo dan adam kawai shi ya zanto ibada kaɗai zalla zai, ba ruwansa da duniya ba. A sai Allah ya sanya masallacin ibada, kasuwa ma ibada, idan kai amfani da wannan lokacin yadda Annabi Muhammad sallallahu ya karanta. Shi yasa in ka ɗauko wato rayuwar manzo sallallahu daga safe har dare, in ka ɗauko zaman da ya a Makka, in ka ɗauko zaman da ya a Madina na lokutan, sai ga cewa akwai buƙatan ashe mu karanci waɗannan mu'amala da ya yi da kuma amfani da ya yi wannan lokacin. Lokacin da yake Makka, shekaransa 40, Allah Ta'ala ya bashi annabta, abin da ya so mai kira, kira na jama'a zuwa ga addinin Musulunci, kira zuwa kalima ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallam. Wannan yana nuna maka cewa babu abin da za ka yi wadda ya fi wannan daraja a lokacin da kake raye a matsayinka na musulmi, ko kana injiniya, ko kana likita, ko kana ɗan kasuwa, ko kana ɗan boko, ko kana ɗan ustaz, ko ma kana ɗan wane ne, dole ne ya zamanto a cikin lokutanka ka sa wani lokaci na kira da iya abin da ka sani, domin ita ce sunnan bayin Allah na gari gari. Ko ba sai ka haddace Alkur'ani ba, ba sai ka iya Larabci ba, gwargwadon abin da ka sanin nan kai ma ka isar da shi. Balligh anni walau aya, wal takun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika hum al muflihuna. A samu daga cikin ku wasu jama'a masu kiraya zuwa ga aikata alkhairi da lokutansu, domin ba za ka kira mutane zuwa ga alheri ba sai dai kana raye. In ka riga ka mutu, shikenan, an gama. Ko ka hana su munanan ayyuka, bai yiwuwa bayan ka mutu, sai a lokacin da kake raye kana da wannan lokacin. Kai ko kana raye ma kana iya shiga bala'in da haka din ba zai samu ba. Amma dama ce, shi ya samu wannan daman, ya kira mutanen Makka gabaki ɗaya, shi shi kaɗai, ba ma musulmin a lokacin.
Wasu ka yadda, wasu suka ƙi. Ya zauna a cikin garin Makka har tsawon shekara 13. Kana sane da inda labari ka ya kai maka yadda ya rayu a cikin wannan lokutan. Wasu lokaci abin da daɗi, wasu lokacin babu daɗi. An kai ga hatta abin da dabbobi ke ci sun ci, saboda an daina saida musu, an daina sai a wajensu a wannan lokacin. Suka yi haƙuri. Yanzu mu ɗan lokacin da muke da shi na kaɗan, sai ka sa mutum ya kasa haƙuri. Gashi Annabi sallam a lokacinsa shine shugaban kowane ma annabi da ka sani, shine imamun mursali na gabaki ɗaya, shine limamin dukkan wani manzo ko wani annabi. Amma ya kai ga lokacin da yana raye, a cikin lokacin da yake raye yana shugaban ɗan adam gabaki ɗaya, amma an daina saida musu, an daina saye daga wajensu. Idan suka ci abu, abin da suke ci kusan abin da dabbobi ke ci suke ci, kusan tsawon shekara 3 a nan Makka garinsa, inda aka sa mai suna Al'amin, mai gaskiya. To ƙarshe cikin lokutan rayuwarsa ka karanci ma ya yi hijira, ya ma bar Makkan ba wai a sansa ba, ya tafi Madina, a karɓe shi hannu biyu, ya ci gaba da wannan kira. Har yanzu dai muna bayani ne akan amfani da lokacinka wajen kira, amfani da lokacinka wajen kira. Haka ya ta yi a Madinan har jama'a suka taru, har aka samu musuluncin ya ƙarfafa, ya yi ƙarfi, aka samu jagoranci na addini a ƙarƙashin jagorancinsa, kuma musuluncin ya yaɗu har mu ma ya zo mana. Saboda me? An yi amfani da lokaci wajen kira. Sa'annan Allah ta'ala ya la'anci waɗanda suke da lokacin su yi kiran suka ƙi. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika ma asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labi'sa ma kanu yaf'alun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'ance su saboda su ga lokacin an ba su, su bani Isra'il kafaran cikin su akan harshen Annabi Dawud alayhi salatu da Isa dan Maryam, saboda sun saba ma Allah. Ga Allah ya ba su lokaci na dama su yi abin da Allah ta'ala ce, sai suka saba. To mu ma yanzu da yawa za ka samu ga lokacin an ba mu, amma mun saba, illa kalilan. Saboda ɗan uwa mai girma, duk matsayin da Allah ta'ala ya baka, ka sanya kaɗan na kiran jama'a, na gaya musu Allah ta'ala ya ce ayi kaza, Allah ta'ala ya hana kaza. Ko baka ja ayan ba, in ka ga wadda za ka iya gayawa, ka gaya mashi. Aikin na waɗanda aka ba ma lokaci ne su yi amfani da shi amfani mai kyau. Ba wai aikin limamai ne kaɗai da ustazai da ladanai ba. Ko likitan ne kai, wannan aikin kana cikinsa. Hasali ma kai a matsayinka na likita akwai abin da za ka faɗa nan da nan a wannan lokacin. Dama ce aka baka. Wani ya zo gabanka bai da lafiya, lokaci ne Allah ta'ala ka ya baka na daman shi zai yi bayani, kana sauraron sa, sai abin da kace mashi zai yi. Kai wani lokaci ma a matsayinka na likita, da daman da Allah ta'ala ya baka na wannan lokacin kana likitanka, wani malamin in yi bayani ba za a ɗauka ba. Amma an ka ce to kaga ciwon nan naka, shekaranka 7 kana shan taba, wannan huhun da ya lalace shi, wannan taban da kake sha, ga test ya nuna ya ƙoƙona shi ga baki ɗaya, yanzu kai yanzu tsakaninka da lahira ma kaɗan ne, saboda haka daga yanzu ka daina shan taba. To kai da za ka ja aya kana ustazu akan mimbari ka ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, sai ce ai ba taba Allah yake nufi ba. Amma likitan ya ce daina sha, in aka yi sa'a sai daina sha. Saboda duk in likita ya ce ka sha ƙwaya 2 da safe da rana, da wuya ka samu mutane sun saba. Amma in a mimbari ne aka faɗa ta yi ba zai ɗauka ba. Kaga lokaci ne Allah ya baka da dama na wannan lokacin ka faɗi. Hakanan magini, hakanan ɗan kasuwa, hakanan ɗan siyasa, duk musulunci na buƙatan kowa. Manomi Allah na buƙatan ka, hai hatta wanda ke tura baro a kasuwa, mai yankan farce, kowa akwai abin da zai iya yi da lokacin da Allah ta'ala ya bashi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa a rubuta mashi lada da wannan lokacin. Musamman kira, musamman kira, kira kuma wato da lafazi mai kyau, lafazi mai daɗi, lafazi wadda yake da wato ainihin kama hankali. Ud'u ila sabili rabbika Bil hikmati wal mau'izatil hasan. Ka ji irin kalmomi masu daɗi, su karan kansu kalmomin suna da daɗi na musamman. Amma sai ka samu mutum babba ne amma bayi da lokacin ya samu wannan garaɓasa da aka bashi. Ka kira su da hikima da wa'azi mai kyau a wannan lokacin da aka baka, don za a iya samun lokacin da ma ba zai yi ba. Ta yiwu kana gadon rashin lafiya, ba zai yi ba. Ta yiwu kana kabari, ba zai yi ba. Shi sa Annabi sallam ya amfani da lokacinsa wajen kira. Musulunci ba addini ne na tashin hankali ba, addini ne na wanda ya yarda. Amma kai wanda kake addinin, ka tallata kayanka a lokacin da Allah ta'ala ya baka, tallata shi, tallata shi da magana mai kyau, tallata shi da ɗabi'u mai kyau, shi ma lokaci ne. Tallata shi da karamci, tallata shi da ziyara, tallata shi da dukkan abin da ka san mutane za su iya fahimtan ka, ka tallata shi da shi. Idan baka tallata shi ba, wa zai tallata maka shi? Amma yanzu cikin muskilan da muka samu shine ana jiran malamai su kaɗai za su yi, ana jiran ustazai su kaɗai za su yi, sai zamanto aikin ya yi yawa. Ga mu muna da yawa, ga lokaci an bamu, amma aikin baka ganin wato natijansa. Cikin abin da ya kamata ka yi amfani da shi wajen lokutanka shine kai karan kanka ka tsara ma kanka. Misali ka ce in Allah ya so daga yanzu ƙarfe 9 na dare zan dinga bacci, zan kuma tashi in Allah ya so ƙarfe 3 na yi sallan dare. Kowa ya yi wannan sallan dare zai samu lada. Ko raka'a biyu ka iya yi ka tashi wannan lokacin ka tada iyalinka ko ta tada ka, kuka yi raka'a biyu, Allah ta'ala ya rubuta muku ladan da ba za ku same shi a abin da kuke nema na duniya ba. Kaga shi ma lokaci ne. Sallah ne wadda ke nuna imaninka. Kowa na bacci, ka tashi ka yi, ta tashi ta yi, ko kun tashi kun yi. Kaga tsari ne na lokaci. Idan ya fi haka alkhairi, 4, 5, 7, 9, 13, abin da ya sauƙaƙa. Annabi sallallahu alaihi ya kasance mai yawan sallan dare da lokacinsa. Wa minan laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Allah ta'ala ce cikin dare ka tashi kai sallah da shi. Qumil laila illa qalila. Ka tashi kai sallan dare, kai kan ma kaɗan aka bar ma duk daren ka raya shi. Amma raka'a biyu kai, raka'a uku, raka'a biyar, bakwai cikin dare, za ka samu zuciyanka na samun wankuwa daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sallan asuba ka tsare lokaci, ka ga cewa kana sahun gaba, kana sahun gaba kafin a kira sallah kana masallaci. Idan an yi sallama kar ka yi saurin fita, in ba dai kana da wani larura na zuwa ofis cewa za ka makara ko akwai abin nan ba. In ma ba za ka makara ba, ka zauna kai zikirorin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi bayan sallan asuba, sai ka samu kariya na duniya. Duk wani sharri da ake nufin ka da shi ba sai ka je wajen boka ba, saboda ka yi amfani da lokacinka lokaci mai kyau. Ka tsaya ka yi zikirin nan da manzo sallallahu ya karantar, da su kulakulai da kulakulai da za ka yi, da falaki da za ka yi, da nazi za ka yi, ayatul kursi, subhanallahi wa bihamdihi sau 100, duk abubuwan da za ka yi har rana ta fito, kai raka'a biyu, ka samu ladan umara kana zaune a unguwanku. Sa'an nan kuma ka samu kariya daga duk wani sharrin ɗan adam. Ka fito da imanin ka da masallaci, ka je gidanka ka karya gwargwadon iya iko, kai ka ɗeban ma kanka abin da ba za ka iya ba. Shi ma wani bayani ne na daban. Wani abin da aka ci a can irinsa zai ci a gidansa, ko da bashi. Kaga ka ɗebo ma kanka fitina wadda in baka yi sa'a ba lokacin ba zai ƙaru ba. Ana ta bin ka bashi, ka je nan ka yi ƙarya ka ce kana nan baka nan, ka buga ma waya kana ina, bayan kana abin nan ka ce kana abin nan, saboda duk baka tsara lokacin ba. Ka ɗebo rigimar da tafi ƙarfinka. Ɗebi daidai. In koko da ƙosai ne ya ƙarfin ka tsaya nan. In ka kai ƙarfin ka ci ƙwai da abubuwa duk halal ne. Idan ka kai ka karya, ka tafi wajen aikinka na neman halaliyanka. Shi ma wannan lokacin da kake neman halaliya ana rubuta ma lada. Mu fahimci wannan da kyau. Mu musulmai lokutan mu duk lada ake rubuta mana, sai dai idan baka yi koyi da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. In za ka fita addu'an da kai ma za a rubuta ma lokacin, domin wannan lokacin ka yi amfani da shi. Bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah, an rubuta ma dan wannan lokacin ka yi abin da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi. Sa'annan ka je in ofis ne, wannan lokacin duk fayil ɗin da zai zo, ka san wannan lokacin za a rubuta ma Ko alheri ko sharri, ka tabbata ka yi daidai. In gona ne, ka tabbata ka yi daidai. In kasuwa ne, ba rantsuwa na ƙarya, ka ce wallahi tallahi kaza na saya, wa ya saka? Arziki na Allah ne. In zai saya ya saya, in ba zai saya ba ya tafi, ba sai ka yi wallahi tallahi ba. Wani ma kuma abun kunya, bayan ka ce wallahi tallahi billahi ka saya ₦500 ne, to ya taya 400 ka sayar mashi, ina wallahi kai ki a wajen sama, ina wallahi kai ki? To shi sa duk nan wajen lokaci kake tsarewa. Lokacin da kake zaune ba ma wanda ya zo kasuwan, kana zikiri, kana istighfari, ana rubuta ma lada. Ba sai ka yi dogon larabci ba, astaghfirullah wa atubu ilaik, astaghfirullah wa atubu, ana rubuta ma lada. Duk abin da kai ambato na Allah Tabaraka wa ta'ala, kana inuwa, kana shagonka, ko kana office, ko kana, ana baka lada. Saboda me? Kana kulawa da lokacin nan wucewa ki ba zai dawo. Yau ɗin nan mun je shagon wani, yau ɗin nan mun je shagon wani sayayya, muna sayan kaya, akwai mai taimaka mai wajen sai da kayan, yana karanta Alkur'ani. Idan an taya an yi shiru sai ya dora. Sai na ga abokin tafiya na, ce kaga waɗanda suka mori kasuwanci, zai sayar mana ya ci riba, zai sayar ma waɗansu ya ci riba, sa'an nan yana tilawansa a kantinsa, ga sanyi, ga raba, ga kuɗi, ga kuma lada ana rubuta mashi. Wani sai dai a kantin yayi wallahi tallahi akan ƙarya, kuma a zo ba a saya ba, ko ya sayar ya walakanta. To ƴan uwa masu girma, haka nan an kira sallan azahar, la'asar, magariba, isha'i, ka tabbata ka yi su a jam'i, ka mori wannan lokacin, ka dawo gidanka, 'ya'yanka ka kula da su, ka yi amfani da wannan lokacin ka zauna da su. Idan kai mai dawowa ne bayan azahar, idan to kana lokaci da su ko tsakanin la'asar da magariba. Idan kai ba mai dawowa bane da wuri, ka tabbata ka dawo kun zauna da su ɗan lokaci kaza. Wanda za ka samu masu da'awa ne ba su da lokaci, to ba gaskiya bane. Duk wani abin da kake, rigimar da kake a waje, to ka tabbata iyalanka da 'ya'yanka su ma suna da kaso na lokaci. Duk rigimar da za a yi, wannan lokacin nasu karka tsallake shi, sai ka zo ka ba su lokacinsu. Wani ɗan uwa mai da'awa suka yi faɗa da matan, ya sake ta. Da aka zo ana tattauna da ita, ta ce to shi dai bawan Allah ne, mai wa'azi ne, malami ne, amma gaskiya sai a yi wata 2 ba a biya mata bukatanta ba. An je da'awa can, an je da'awa nan, an je da'awa nan, an je da'awa nan, ita kullum aka zo, in ma an zo din kenan. Ta ce wannan shine mushkila wadda bai faɗuwa, amma ita ce mushkila. Kaga saboda ba a raba lokaci ba, bai yiwuwa aikin nan ba za ka iya gama shi ba duka kai kadai, ba ka iyawa. Amma akwai abin da za ka yi, su ma suna da haƙƙinsu. Duk yana faruwa ne wajen raba lokaci. Za ka samu shi bature yana da rabo na kaso na lokaci. Akwai lokacin cin abinci, akwai lokacin wasa, akwai lokacin kaza, akwai lokacin kaza. Sai ka samu suna more rayuwa saboda suna tsara lokaci. Amma mu ko dai ka samu wadda ga baki ɗaya lokacin shi ba ma na Allah a ciki, gaba ɗaya na shaiɗan ne, gaba ɗaya na shaiɗan ne. Ana wajen caca, ana wajen giya, ana wajen ɗaukan mata, duk lokaci ne fa, duk lokaci ne. To waɗansu kuma da'awar ce kawai aka sa ta gaba, ba ji ba gani. Gida ka samu ya rikici, kaga ɗan ustazu ya soma aski rabi da rabi, gashinsa ya bar rabi, ya sa takalmi tsawonsa kusan rabin kilo, saboda babansa bai zama gida, kullum yana da'awa, shi ba ruwansa. To yan uwa masu girma, in ka dubi rayuwar manzo sallam, lokutansa duka a raba, hatta a gidansa tare da matansa akwai lokacin da hatta wasa suna yi da iyalansa na lokuta. Kaga rabo ne wanda yake zai sa kowa ya samu hakkinsa na lokaci. Yan uwa masu girma, akwai lokutan da ya kamata a ce kuma mun bari na kulawa da gajiyayyu da marayu. Za ka samu ƙasashe da dama na musulmai inda suka fi yawa, za ka samu wasu kamar su nasara suna da marayu, ana ba su kulawa, marar lafiya ana ba su lokaci, wadda suke kurkuku.
Duk ana ba su lokacin aje a gansu, a ɗan yi masu jaje, a ɗan kuma masu wato ainihin saƙo. Amma mu za ka samu wannan tsarin na lokaci ba mu da shi. Hatta mu tsakaninmu idan ana da ƙungiyoyi, ya kamata a ce akwai lokaci na a zauna gaba ɗaya ga to ku me kuka yi, ku me kuke yi, ku me za ku iya, saboda a raba ayyukan bisa lokaci. Dan tayu aka ce a ɗora ma wani shi kaɗai ba zai iya ba, ko a ɗora su wani su kaɗai ba za su iya ba. To amma me yasa bisa lokaci ƙarancinsa da yawan buƙata da muke da shi na ayyuka, sai a ce to ku ku yi kaza, ku ba mu labarin me kuka samu, ku ku yi kaza, ku ba mu labarin abin da kuka samu, ku ku yi kaza, ku ba mu labarin abin da aka samu. Sai zamanto a lokaci guda wa'annan suna wannan a wannan lokacin, wa'annan suna wannan a lokacin, muna yin ayyukan gabaki ɗaya saboda lokacin da muke da shi. To amma duk da haka idan ba a samu tsari ba da yadda da juna da zama a lokaci na tattauna abin da za a yi, to shi ma za ka samu muna da matsaloli na lokaci. In ka duba da kyau, akwai lokacin murna, akwai lokacin farin ciki, akwai lokacin fushi, akwai lokacin mayaƙi in ta kama. Kowanne lokaci ne, Ƙur'ani kuma duk ya yi bayanin kowanne. Akwai lokacin zaman lafiya, ga yadda ya kamata a yi, lokaci ne. Akwai lokacin da ya kamata a zazzare ido, duk lokaci ne. Akwai lokacin da ya kamata a yi fushi, duk lokaci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da yake fushi, kuma fushin ake so a lokacin. Lokacin da wata mata ta yi sata, 'yan manya aka zo aka nemi alfarman cewa a yafe mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fushi, a lokaci ne. Ya fushi, ya tara sahabbai, ya godiya ga Allah, ya ce yana raye, yana raye za a soma wato ainihin kaucewa daga bin dokokin Allah tabaraka wa ta'ala, ana fifita waɗansu akan waɗansu. Ya ce wallahi ko da Fatima ne yarsa ta yi sata zai sa yanke hannunta. Kaga ya yi fushi, fushin da ya dace a lokacin da ya dace. Akwai lokacin wasa, kamar yadda na ce, wata rana yana tare da Aisha radiyallahu anha, Allah ta'ala ya kara mata yadda da ɗaukaka, suna tsere da shi da ita. Kaga ma wani jonin zai ce, ah kai anya, shi ma lokaci ne. Idan an kira sallah kuma a gidansa, matan suka ce kamar bai san mu ba, saboda Allah ya kira, lokaci ne. Kaga shi sa ya kamata a ce mun nutsu, mun kula da wannan, saboda shi zai baka wato ƙarfin ƙaruwan imanin yin kowane aiki a lokacin da ake buƙatansa. Ba ka kwaso wannan yu har ka ƙosa ka ji ya ishe ka, ka ji ma ba ka iya yi, har ka ji ma kamar ba zai ma yiwu ba. Musuluncin ɗan haka suke gani. Wani ma saboda wannan ma kawai sai ya bar ma abin da ya kamata, sai saboda yana ganin ya fidda tsammani. Amma idan ka kasa lokaci, ga lokacinka na kaza, ga lokacinka na hutawa, ga lokacinka na kaza, ga lokacin, har mutane su gane, ko dole su gane, dole ka zanto kana da lokacin hutu, in ba ka ba sai ka faɗi. Ga 'yan uwana almajirai, Allah ya saka musu da alheri, da yawa za ka samu saboda aikin yayi yawa ba su da ma lokacin iyalansu, kamar yadda na yi bayani can baya. To wannan gaskiya ba hikima ba ne, ba kuma imani ba ne, rashin tsari ne na lokaci, kuma addini bai karantar da haka ba. Ya kamata, kamar yadda muka ambata tun farko cewa wannan al'amari na lokaci yana da muhimmanci, to ya zama wajibi a ce kowane musulmi ya zauna ya tsara gwargwadon abin da yake ganin yana son ya cimma a yini, a mako, a wata, a shekara, gwargwadon hali. Duk ya zanto a bisa karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan muka yi haka, wasu matsalolin da muka fada ko wadda muke dab da fadawa, ta yiwu a samu sauƙinsu, ta yiwu a samu nasararsu, ta yiwu kuma a samu wato ainihin natija wadda zai faranta mana gabaki ɗaya. Kafin in zo ƙarshen wannan bayani, dole in kawo wani abu wadda yake na ƙarara wadda zai yiwu idan mutum ya sa ransa. Ɗazu na ɗauko bayanin cewa ya zanto akwai lokacin baccinka na dare. Ba dole ba ne sai ƙarfe 9, yana iya zanto ƙarfe 10, ya zanto ƙarfe 11, yana iya zanto ƙarfe 12, dan ya danganci irin ayyukanka. Amma baccinka da wuri shi ke baka daman ka tashi da wuri, ka yi sallan dare, ka yi sallan asuba, sa'annan ayyukanka na harkokinka na duniya kar ka manta da su. Allah bai haramta mana su ba, hasali za a ba mu lada. Qul man harrama zinatallah Allati akhraja lil ibadi wat tayyibati min rizq qul hiya lil ladzina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al qiyamah kadhalika nufassilu al ayati liqaumin ya'lamun. Allah ta'ala ya ce, wa ya gaya muku mun haramta ƙawa da ƙyale-ƙyalen duniya wadda mutane ke nema a cikin lokacin da aka ba su? Ba haramta musu ba. Da gidaje, da abin hawa, da abin sakawa, da abinci, duk na halal Allah bai haramta maka ba. A lokacin da aka baka ka nema. Allah ya ce waye ne ma ya haramta? Ai na ma mumine ne a duniya, sa'an nan a lahira su kaɗai ma za a ba ma. Nan an cakuɗa, amma can za a rarrabe. Kaga kenan ashe dole ne kai a matsayinka na musulmi kana da lokacin neman duniya. Ana samun wasu malamai da wasu almajirai wanda suke ganin ba bukatan haka, sai dai su zauna a kawo musu. To shi ma ba daidai ba ne, ka ɓata lokaci. Ka je ka samu sana'ar da kake yi, Allah ta'ala sai ya samu abin albarka. Idan noma za ka yi, idan kasuwanci za ka yi, duk abin da za ka yi, in aikin gwamnati za ka yi, babu laifi duka. Ka zaɓi abin da za ka yi kuma ka tabbatar cewa lallai ka iya abin, sai Allah ta'ala ya samu abin albarka, kuma kana nan kana musuluncin ka mai kyau, ba gurɓatacce ba. Wannan gaba da na kawo na amfani da lokaci yana da muhimmanci, musamman ɓangaren almajirai da yawa. Sai ka samu mutum yana nan yana zaune ƙarƙashin wani, yana ɓata lokacinsa. Shi wancan abin da ya samu kana iya samun irinsa, ba haramun ba ne. Yadda kake jiran ya baka mota, ko kana jiran ya baka sutura, ko ya baka umara, kai ma kana iya nema ka ba ma waɗansu. Me zai hana? Babu abin da zai hana. Lokaci za ka yi amfani da shi ka tsara. Da yawa za ka samu almajirai, malamai ba su da sana'an yi, ba su ma sa lokacin su ba. To wannan kuskure ne, kuskure ne babba. Ka nema idan gari ya waye, ka bi sawu, ka bi diddigi, kai ma ka samu naka halaliya. Wannan gaba da na maimaita, na sake maimaita shi, to babu shakka ba a kulawa da shi. Sai mutum ya ga cewa to ai shi a matsayinsa na kaza ba da lokaci, ko kuma idan ya je yana haka ɗin za a ce shi nasa abin bai albarka ba. A'a, kai ne ma naka yi albarka, saboda kana amfani da lokaci wadda ya dace da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Kana neman gumin hannunka, kana neman halaliyanka a wannan lokacin, kuma zai baka ɗaukaka, zai baka mutunci, zai sa kuma ka faɗi abin da ka sani. Yan uwa masu girma, ‘ya'yanmu masu tasowa da ƙannan masu tasowa, dole ne mu ɗora su akan wani shiri na musamman akan inganta rayuwar lokutansu. Ta yaya? Su tashi da karatu da kuma sana'a. Mutum ya tashi yana da karatu kuma yana da sana'an yi. Yanzu cikin abin da yake sa da yawa cikin mutane ka ga sun shiga wani yanayi mawuyaci shine ga lokaci Allah ya ba su, ga abin da za su yi na lokacin, amma ba a yi tunanin haka ɗin ba. Misali, za ga muna da fili musamman arewacin ƙasar nan, har ma kudancin ƙasar nan, muna da filaye isassu, muna da ruwan sama, amma wai ka je ka yi noma a wannan lokacin kai ma ka samu, a kai ba za ka yi ba. Tunda tun farko ma ba a makarantar wani za ka yi ba, kai abin da aka maka shine dole ne kai ustazu ne. To gaskiya akwai kuskure cikin wannan. Dole ka tsaya a kai ibada, kuma dole ne kuma ka zanto ka tsara rayuwar neman duniyanka a wannan lokacin duka biyu. Shi yasa ai mu al'umma ce ta rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Mu al'umma ce ta mu nemi duniyan da lokacin da Allah ya ba mu, ko mu nemi lahira, kuma Allah ta'ala mu yi addu'a ya tsare mu daga shiga wutan jahannama. In wa masu girma, da wannan a gurguje zan tattara nawa ya nawa, lokaci ya riga ya gabato. In Allah ya so ya sada mu kuma za mu ci gaba bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وذكر فإن الذكرى